Ta samu zunzurutun kuɗi kimanin miliyar 200 na Faransa a shekarar 2024 a fannin sayar da mai a cikin ƙasar da ma wajen ƙasar gabaki ɗaya da kuma hanyar fitar da shi zuwa ƙasashen duniya. Ambasadar ɗin ƙasar China ya ƙaryata rahoton da yake yawo akan ƙin amincewa da sabon fasfo ɗin ƙasashen IAS wanda ake wallafawa a kafofin yaɗa labarai, wanda shafuka da dama sun bayyana hakan, musamman ma a yau ranar Laraban nan da sahe zuwa wannan lokacin. Daga farkon shekarar 2024 zuwa ƙarshen shekarar 2024 har zuwa farkon shekarar 2025, ƙasar Nijar ta samu tarin kuɗaɗen shiga ta hanyar sayar da mai a cikin ƙasar da wajen ƙasar, wanda adadin kuɗin da ta samu ya kai miliyar 200 na Faransa, wanda ya sha bamban da abin da aka samu a shekarar 2020 daidai. A shekarar 2020 daidai, alƙalama sun yi nuni da cewa ƙasar ta samu kimanin Faransa miliyar 64.1 ta hanyar sayar da mai cikin ƙasar da wajen ƙasar, wanda a halin yanzu za a iya cewa an samu riɓi guda uku akan abin da ake saidawa ko kuma fiye da haka. Wannan shine abin da ministan man fetur na ƙasar ta Nijar Sahabi Umaru ya bayyana ma manema labarai a 'yan kwanakin da ya ci gaba da cewa ƙasar tana ci gaba da inganta kasuwancinta da ƙasashen duniya da kuma samar da hanyoyin da za ta ringa samar da kuɗin shiga da kuma yadda za ta ringa sayar da kayayyakinta cikin mutunci, musamman ma a halin yanzu. Ya ce an yi aiki hannu da hannu da 'yan ƙasa da kuma wasu ma'aikata wanda suke ba da haɗin kai yadda ya kamata ta hanyar sayar da abubuwa da kuma samar da shi kamar yadda aka yi shiri a cikin ƙasar gabaki ɗaya. Daidai kasantuwar ba shi bane farko a cikin wannan aikin ba, shi kan shi zuwa ya kamawa yi a cikin tsakiyar shekarar 2024. Wasu labarai wanda ba su da asali bare tushe a yau sun yi nuni da cewa wai ambasadar ɗin ƙasar China ya yi nuni da cewa ba su amince da sabon fasfo ɗin ƙasashen IAS ba. Ya ci gaba da cewa wannan fasfo ɗin san ba shi da inganci kuma ba shi da yarjejeniya wanda ƙasashe za su yarda su yi amfani da shi. A wasu labarai na ƙarya da aka wallafa a ranar yau, wanda shafuffuka masu yaɗa labaran da ba su da asali bare tushe su ne suka wakilci wallafa wannan labaran, inda har suke ƙarya kan cewa ƙasashe da dama sun ƙi aminta da shi wannan sabon fasfokin na ƙasashen IAS, kuma ba za su bayar da biza ba har zuwa lokacin da za a sauya ko kuma za a dawo da amfani da tsohon fasfokin ƙasashen. Idan ba ku mance ba, inda wannan abin ya samo asali shine yanda ƙasashen Turai, ƙasashen yankin yamma na Europe su ne suke yi watsi da amfani da wannan fasfokin, inda da farko-farkon wannan watan suka ringa cewa ba za su ringa bayar da biza zuwa ƙasashen su ba inda za a yi amfani da sabon fasfokin ƙasashen IAS ne, saboda ba su aminta da shi ba, akwai wasu ka'idoji da fasfokin bai cika ba. Sai dai kuma ambasadar da shugaba mai kula da fasfokin ƙasashen ya yi martani akan cewa ana amfani da wannan damar ne kawai domin a hana 'yan ƙasashenmu zuwa ƙasashen da suke so, ko kuma ana so a daƙile musu zirga-zirgar su da wasu kasuwancin su ne wanda suke gudanarwa a wajen ƙasashe. Shi ne dalilin da ya sanya kawai ba a aminta da fasfokin ba, amma tun kafin a wallafa fasfokin an tuntuɓi duk wasu ofisoshin da ya kamata a tuntuɓa, kuma an tura musu design ɗin fasfokin da duk wasu abubuwa da ya kunsa. Haka zalika babu wasu ka'idoji da fasfokin bai cike ba. Kai a taƙaice ma dai za a iya cewa fasfo ne wanda yake da inganci fiye da sauran fasfokin wasu ƙasashen. Sai dai kuma saboda ƙin jini da kuma ƙin son ci gaban wasu ƙasashe an ƙi amincewa da wannan fasfokin, duk da dai kuma cewa ambasadar mai kula da fasfokin ƙasashen duniya baki ɗaya ya yi na'am da shi kuma ya bashi inganci, haka zalika ya bashi amsa akan cewa fasfokin ya yi duk abin da ake buƙata ya yi, babu wani gyara da ya kamata a yi ma fasfokin, kawai za a ci gaba da amfani da shi kamar yadda ake so a duk ƙasashen da ake so a yi amfani da su. Idan kuma muka dawo ɓangaren amincewa da aka ce ƙasar China ba ta yi da shi wannan fasfokin ba, to ambasadar ɗin ƙasar China wanda yake zaune a babban birnin ƙasar Mali wato Bamako ya ƙaryata wannan labarin, inda ya ce samsam babu dalilin da zai sanya ƙasar China ta daina amfani da ta ƙi amincewa wajen amfani da sabon fasfo ɗin ƙasar IAS. Wato kama za a iya cewa ma ƙasar China tana daga cikin ƙasashen da suke farko-farkon aminta da shi wannan fasfokin, kuma sun ce suna lale marhaban da duk wani mai buƙatar visa domin zuwa ƙasar China ko kuma yin wasu al'amura wanda ya shafi za a yi shi ne daga tsakanin ƙasashen ta hanyar fasfo. Sun ce sun aminta da shi kuma babu wani dalilin da zai sanya su ƙi aminta.